Wannan takardar da kuka gani a page Barista Hamza Nuhu Dantani, wanda takarda ce wanda 'yan sanda suke neman wani ɗan social media mai suna Jabir. To wannan shine Jabir ɗin da ake nema. Sunan shi Jabir Kauna FCT. Wanda barista ya saka wannan takarda a page shi ne domin ya ƙara jan hankalin 'yan social media, ya zama duk abin da zaka faɗa ka san idan an kama ka kana da hujjan da zaka iya kare kanka, kuma ka san maganar da zaka yi magana ce da ka same ta daga waje mai tushe, ba tsintar ta kai a titi ba. Ya yi maganganu sosai domin jan hankalin 'yan social media, wanda duk wanda ya san Barista Hamza Nuhu Dantani ya san da cewa ya saba irin waɗannan maganganun akan 'yan social media. Me yasa? Saboda da an kama mu babu wanda muke fara tunawa mu kira a duniya sama da shi, saboda ba mu da wani gata, ba mu da wani uba wanda ya tsaya mana a duk duniya sama da Barista Hamza. Kuma ba wai dan ya tsaya mana mu dinga jin cewa shi yake tura mu, ko kuma wani ya dinga jin cewa wasu abubuwan da muke yi na rashin adalci ko kuma kagewa mutane barista yake samu ba. Bai da hannu a ciki. Hasali ma idan ya ga kayi bidiyo, in dai bai da alaka da kai, to duk inda kake sai ya nemi kulla alaka da kai domin ya kira ka ya ce maka wannan bidiyon ya taka doka, ka sauke. Mu kuma da yake da alaka da mu kai tsaye, in ya ga mun yi abin da bai kamata ba, kiran mu yake ci bura uban mu. Wannan ita ce tsarin barista, kowa ya sani. To wannan takardar da kuka ga an sa, wannan Jabir din ake nema. Jiya kuma an kira barista kamar yadda barista ya umarci Jabir, ka je gun 'yan sandan da suke neman ka, ka amsa tambayoyi. Ba na goyon bayan rashin gaskiya. Kai kai abin ka lokacin da kai ban sani ba, a yanzu kuma ana inviting ɗinka kuma dole ka amsa gayyata. Jiya mun ɗauki Jabir haddani mun je wajen 'yan sanda, wanda wannan ɗan sandan da na kafe muku shine ɗan sandan da aka kai wa wannan ƙara. Wanda ya kai ƙaran nan kuwa shine tsohon ministan gidaje, wanda a watan da ya gabata, idan ban yi kuskuren fahimta ba, ya sauka a kujerarsa. Jabir ya yi wasu maganganu akan wannan mutumin, maganganun da ba su da asali, ba su da tushe. Sai da muka je gumma aka tambaye shi ina ya samu maganganun, ya ce Facebook ya je ya ga wani ya yi rubutu, shi kuma ya iya karatu, shi ne ya karanta ya zo wa mutane shi a bidiyo. Kawo hujja, kawo dalili, babu. Maganganun da ya ma wannan mutumin kage ne, maganganu ne wanda ba su da tushe, ba su da asali. Shi kanshi an ce ya koma Facebook ya nuna page ɗin da ya samo maganan, ya shiga Facebook ɗin ma ya rasa. Da wannan muke ba mu wannan bawan Allah da aka bata masa suna haƙuri. Wallahi mutumin kirki ne. Mun yi bincike kansa, mun gane sahihin mutum ne. Sharra aka masa, kage aka masa. Abin da aka faɗa akan shi ba ta da asali, ba ta da tushe, babu dalilinta. Da wannan muke ba mu ranka ya daɗe haƙuri cikin mutuntawa da girmamawa matsayinka na uba. Jabir dai ɗan jihar ka ce ta Katsina, kuma ɗanka ne. Ya yi laifi, muna miƙa, muna roƙa masa afuwa, muna roƙa masa afuwa dan Allah dan Annabi a yafe masa. Abin da ya faɗa ƙarya yake, bai da tushe. Shi kan shi gani yayi a Facebook ya je karanta. Muna roƙa masa afuwa don girman Allah. Sannan wannan ɗan sanda, wannan ɗan sanda, wannan ɗan sanda, Allah ya ƙara tsare mutuncin shi, Allah ya sa ya fi haka, Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Allah ina roƙonka da sunayenka ɗari ba ɗaya, babu abin da ba Allah yake ba, ba kuma abin da ya fi ƙarfin Allah. Allah, wannan ɗan sanda ka kai shi matsayin IG, saboda wallahi wallahi na daɗe ban ga nagartaccen ɗan sanda wanda ya yadda da aikin shi, kuma ya san darajar aikin shi, ya san kiman aikin shi, bai cin mutunci ko tozarta wani ɗan adam, kuma bai da niyan cin mutuncin ko tozartawa sama da wannan mutumin. Bayan mun samu halattar kira da ya mana, farko kafin ya gaya mana laifin da Jabir ya yi, sai da ya mana nasiha, ya gaya mana abubuwan da muke masu kyau a social media, ya ƙara mana ƙarfin gwiwa akan mu ci gaba. Duk abin da muke na kuskure, ashe idan su yana kanmu, wallahi babu wanda baya ganin mu. Ya gaya mana lokaci kaza da kaza mun yi kaza, duka kuskure ne, mun yi kaza. Ya ɗauko mana wasu dokoki da gwamnatin tarayya ta sa akan 'yan social media, na abubuwan da ya kamata a kiyaye, da abubuwan da ya kamata a guda, da abubuwan da in kai kaza ga hukuncin kaza, kaza ga hukuncin kaza. Wannan mutumin ya mana maganganun da mun ji daɗi, ya nuna mana shi yayanmu ne, kuma ya san darajar mu, ya san kiman mu. Kuma bayan amsa gayyatan da muka yi, bai ci mutuncin mu, bai ci daraja, bai ci zarafin mu ba. Amma mu sani yadda doka ta tanada idan kai laifi a hukunta ka, haka yake ƙoƙarin ya hukunta wanda ya laifi. A yanzu maganar da nake muku, Jabir Kauna yana nan a kulle a wajen su. A yau ne muke kyautata zaton insha Allahu za a bi hanyar da za a bi a yi ƙoƙari a roƙi shi mutumin da ya sa aka kama shi domin a sassauta masa. Da wannan muke miƙa saƙon godiya ga Barista Hamza Nuhu Dantani da ma wannan ɗan sandan, yadda ya mutunta mu, bai ci mutuncin mu, bai ci zarafin mu ba, kuma ya yi mana maganganu. Ina ƙara godiya ne duba da irin maganganun da ya mana na ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ya nuna mana duk ga kurakuran da kuke yi, ku je ku gyara domin ci gaban ƙasar mu da ma ci gaban arewa.